ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 28 koko da bakwai ne, 27 ga watan 6, 2021, wanda ya zo 14 ko 5, yau 16 ga watan 11, shekara ta 1442. Za mu ci gaba da karatunmu na Arrahiqul Maktum. Arrahiqul Maktum littafi ne da yake bayani akan siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun tsaya a inda ake mana magana akan ghazawat da kuma saraya qabla Badrin, wasu yaƙuƙuwa da aka yi da kuma wasu kai hari da aka yi kafin a yaƙin Badar. In ba a manta ba, daga inda malam ya mana bambanci tsakanin gazawat da saraya. Gazawat su ne yaƙuƙuwan da annabi ya fita da kansa ya jagoranta. Saraya kuma duk yaƙin da manzon Allah bai je ba, amma ya tura wata tawaga ta je babu shi a cikin masu zuwan, to wannan shi ake kira saraya. Mun gane ko? To na ɗaya muka yi magana akwai saraya na Sifil Bahar, akwai sariyatu Sifil Bahar wanda aka yi ta a 1 ga watan Ramadan, wanda ya daidai ga watan Maris shekara ta 623 miladiya, wanda kuma Hamza ɗan Abdulmuttalib shi ya jagoranci wannan tare da mutum 30 daga cikin muhajiruna. Sannan na biyu aka yi sariyatu Rabigh, wanda aka yi a cikin watan Shawwal shekara ta 1 bayan hijira, wanda ya daidai ga watan April shekara ta 622, wanda aka sa Ubaidatu bin al-Haris bin Abdulmuttalibi tare da jagorancin mutum 60 suka je. Sannan sai kuma na uku muka yi magana akan sariyatu Kharrar, wanda aka yi shi a watan Zilqa'adati shekara ta 1, wanda ya daidai ga watan Mayu shekara ta 623, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Sa'adu bin Abi Waqqas da mutum 20. Sai kuma wato na huɗu shine Ghazwatul Abwa ko Waddan, wanda aka yi a 2 ga watan Safar shekara ta 2 bayan hijira a cikin watan Safar, wanda ya daidai da watan Agusta shekara ta 623. Sai kuma Ghazwatu Buwat. Shi kuma Buwat an yi shi a cikin Rabiul Awwal shekara ta 2, wanda ya daidai da September shekara ta 623. Shi kuma an tura ko manzon Allah ne jagoranta da kansa a nan ma, wanda yake ɗauke da mutum 200 da 'yan kai. Sai kuma wato mutum 70 kai. Sai Gazwatu Buwat, wanda aka yi shi a Rabiul Awwal shekara ta 2, wanda ya daidai ga watan Septemba shekara ta 623. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da mutum 200 daga cikin sahabbansa, wanda kuma ya naɗa Sa'ad bin Mu'az ya zauna a Madina. Sai Gazwatu Safawan shine na shida, an yi shi a cikin shekara ta 2 a watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai ga Septemba shekara ta 623, wanda kuma shi ma mun ji wani ɗan ta'adda.
Wani ɗan fashin daji, wani mai kidnapping mai suna Kurzu bin Jabir al-Fihri, wanda ya kawo farmaki, ya zo ya ɗeba awakin mutane ya gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da kansa ya bi shi da mutum 70, amma ya samu ya tsere, ba a yi nasarar cin masa ba. To anan muka tsaya ko? Sai gazwatu Zil Ushaira. Gazwatu Zil Ushaira shine wanda aka yi shi a Jumadal Ula, kuma aka shiga cin Jumadal Akhira a shekara ta biyu bayan hijira. Almuwafiq November ya yi daidai ga Nuwamba da Disamba, shekara ta 623. Kharaja fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi 50 wa mi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki dakaru 150 su raka shi wannan yaƙi. Fi mi'atayn minal muhajirin, wato da mutum 200 daga cikin muhajirun. Walam yukrih ahadan alal khuruj, amma bai ce kowa sai ya fito ba, zaɓi aka ba mutane. Mai son ya fito bismillah, wanda kuma yake da wani aiki ya je ya zamansa. Wa kharaju ala 30 ba'iran ya ataqibunaha, wato sun tafi akan raƙumi guda 30. Yawan nan nasu su 200, amma abin hawan su guda 30 ne. To ya ake yi? Sai a ce kai ka hau kilomita 1 sai ka sauka, sai ka tafi a ƙasa. Wannan shi ma sai ya ɗan ɗana ya hau kilomita 1, shi ma sai ya sauka, sai ba wancan shi ma sai ya ɗana kilomita 1 sai ya sauka. Wato hau ka bani in hau, sauka ka bani in hau, haka ake yi. Shi raƙumin shi ma a ɗan bashi kilomita 1 shi ma ya huta. Duba wata hikima. Ya atariduna Iran li Quraish, sun fito ne domin su tare ayari na Qurayshawa zahibatan ila Sham, lokacin sun doshi ƙasar Sham za su kasuwanci yadda suka saba. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikin mutane 'yan kasuwa. Ila fi rihlatan shita'i was-sayf, suna kasuwanci balaguro a lokacin sanyi da lokacin hunturu da lokacin bazara, su je Sham su je Yemen, su siyo kaya su siyar, su kuma siyar su, shine tijara. Faqad jaa al-khabaru bi fusuliha min Makka, labari ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa sun baro Makka. Fiha amwalun li Quraish, akwai tarin dukiya ta Qurayshawa a cikin wannan, wanda dama mun gaya muku cewa sun ƙwace wa sahabbai dukiya, sun ƙwace musu gidaje, sun kore su daga Makka, kowa ya ƙara ƙarfin jarinsa. Fa balaga Zal Ushaira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai wannan guri da ake kira Zal Ushaira bilmad, Zal Ushaira ana cewa Zal Ushaira ko Usaira, wani guri ne can kusa da Yambo, a nan yake. Fa wajada al'ira qad fatathu bi ayyamin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa sai ya samu wannan ayari sun riga sun wuce ma da kwanaki, wato ba a tarar da su ba kenan. Wa hadhihi hiya al-iru allati kharaja fi talabiha hina raja'at min ash-Sham. Wannan din wanda madugunta shine Abu Sufyan, su ne dalilin yin yaƙin Badar. Sun dawo din da aka tare su ne, nan ma dai suka sha ba a samu riskarsu ba. Wato duk fitar da aka yi a tare a yarin Qurayshawa ba a yi nasara ba. Kaga wata hikima ta Allah. Fasara sababan li ghazwati Badar al-Kubra, wanda wannan shine ya jawo dalilin yin yaƙin Badar babba. Mun ce akwai yaƙin Badar karama ko? Wa kana khurujuhu sallallahu alaihi wa sallama fi awakhir Jumadal Ula. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita ne a ƙarshen watan Jumadal Ula. Shi yasa malamin ya ce a ƙarshen Jumada Ula da farkon Jumadal Akhira. Wasu kan ce Jumadal Thaniya, Jumadal Ula, Jumadal Saniya. Su watannin Larabawa guda 12 nan duk suna da tarihi. Wani abu ya faru sai aka ciro abin da ya faru aka laƙana wa watan suna. Kamar yadda za mu ga su ma na Gregorian calendar, wasu gumaka ne da wasu sarakuna da wasu al'adu na maguzawa suka ɗauko suka sama watanninsu na kalanda. Al-Muharram kaga min al-haram ne, haram, haruma ya harumu tahrim, harrama yuharrimu tahrim, Muharram ismu maf'ul na harrama yuharrimu tahrim. Al-Muharram wanda aka haramta shi, aka haramta zubar da jini da yaƙi da faɗa cikinsa, shine watan farko al-Muharram. Safar, kaga safar na safir ne, safar Sifir, sifir babu kenan ko? To ana cewa safir al-makanu, gurin ya watse. Suna tafiya kasuwanci a wannan watan, sai ya zama gari ba kowa. To rashin ba kowa ɗin nan sai suka tsago sunan ba kowa ɗin daga sunan watan. Da aka fassara shi ne ba kowa, kowa ya tafi kasuwanci, ba kowa a gari. Shine zaka ji ana cewa sifir, sifir babu. Mu muna cewa zero, mai muke kiransa da Hausa? A'a, ainihin da Hausa babu shine ainihin Hausa. In ka je Nijar sai a ce maka babu, a banza banza banza. Su banza suke cewa. Mu kuma nan asali ce ake babu, sai a ce babu ɗaya, uku, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Eh? Takwas. Takwas ma larabci ne, bakwai ma larabci ne, saba'a ne. Saboda haka daga nan suka samo safar, Almuharram, safar, rabi'ul awwal da rabi'ul Thani. Waɗannan watanni guda biyu da an ciro su ne daga rabi'. Rabi' yana nufin lokacin kaka, lokacin kaka wanda suka yi noma a lokacin ne tsiro yake yin kyau, wanda suka shuka dabino a lokacin ne 'ya'yan suke nuna. Su sai da haka ake kiransa gajiya, rabi' gajiya. Sai suka sa masa rabi'ul awwal, rabi'ul Thani, ma'ana watan cin gajiya na farko da watan cin gajiya na biyu. Sai Jumada minal jumud. Aljumud yana nufin daskarewa. Ana cewa jamada ko ya daskare, ya jumudu, jumudan daskarewa. To ana yin sanyi a wannan lokacin mai tsanani, haka ga in ka sa hannunka a cikin ruwa ka bar shi minti ɗaya sai ya daskare tare da ruwa. Wanda ya ga sanyin Madina da sanyin irin waɗannan yankunan, ana zafi mai tsanani ake, in ana sanyi ma tun da yashi ne shi ma mai tsanani ake. Shi yashi ya iya ɗaukan sanyi, ya iya ɗaukan zafi. In zafi ya zo mai tsanani ake, in sanyi ya zo ma mai tsanani ake. Sai aka kirawo saboda daskarewa da ruwa yake. Akwai lokacin da wasu habbai suka haura ruwa za su tafi yaƙi, kafin su dawo ruwan ya daskare, da haka jirgin ruwa ba zai tafiya a kai ba. Sai da suka tsaya wata 3 ruwan ya narke, sannan suka hau jirgi suka tsallako. Har suka yi wata 3 nan suna ƙasaro, suna jira ruwa ya narke su taho. Shine ma'anan Jumadal ula da Jumadal saniya. Rajab mina tarjib. Tarjib yana nufin ta'azim. Ta'azim girmamawa. Ana cewa amrun murajjab ai mu'azzab, abinda ake ganin sa da girma shine Rajab. Sha'aban kuma daga tashaqqub, shi'ib, yana nufin tsagewa. An taɓa yin wata rigima da ta tarwatsa mutane a wannan watan, sai aka ciro sunan watan don a dinga tunawa da wannan rigima da ta faru. Shine aka samu Sha'aban, tasha'ubul qaba'il, faffashewar kabila da watsewarta. Sai Ramadan, shi kuma Ramadan minar ramda. Ramda yana nufin zafin rana. Shi kuma lokaci ne da ake yin tsananin zafin rana. Almustajiru li amri inda darratihi kal mustajiru minar ramda'i bin nari. Tsananin zafi na abin. To sai aka samu Ramadan daga tsananin zafi. Sai kuma Shawwal daga shala, watan kiwon raƙuma ne. Shi kuma raƙuma suna yin barbara a cikin wannan. To irin ita taguwa idan raƙumi zai mata barbara sai ta ɗaga ƙafar ta sama. To wannan ɗaga ƙafa shi ake kira shala, ɗaga ƙafa. Da haka watan barbarar raƙuma ne, saboda an tattara su guri guda ana shirye-shiryen aikin haji. Sai watan zilqa'adati min qa'ada ya qa'udu qu'udan. Alqu'ud yana nufin zama. Wata ne da ake zaunawa, ba a haji, ba a kiwo, ba a komai, ba a kasuwanci, ana shirye-shiryen taron bakin aikin haji. Yasa aka kiro shi daga watan hutu. Zilqa'adati, alqa'adatu zaunawa, qa'ada ya qa'udu ya zauna, uqud zauna. Sai watan Zilhijja, watan ziyara. Alhajji yana nufin ziyara, shine watan ƙarshe. Da kun ga su duk watanninsu suna da tarihin kowanne da aka samu suna, kuma duk ciki ba sunan mutum, duk ciki ba sunan gunki, duk ciki ba wani suna da ya kama da wata kalma ta batsa, duk a cikin waɗanda muka lissafa. To shi yasa da musulunci ya zo sai ya tabbatar da sunayen, bai canza su ba, ya bar su yadda suke amfani da su. Shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita wannan yaƙi har ya kai Zul'ushaira. Wa wajada al'ira qad fatathu, Wa hadhihi al-iru allati kharaja fi talabiha hina raja'at min ash-Sham fasarat sababan li ghazwati Badr al-Kubra. Wa kana khurujuhu sallallahu alaihi wasallama fi awakhir Jumada al-Ula, a ƙarshen Jumada al-Ula annabi ya fita. Wa ruju'uhu fi awail Jumada al-Akhirah, sannan ya dawo a ƙarshen Jumada al-Akhirah. Kun ga ya kusan wata guda kenan a can. Alama qala Ibn Ishaqa, wannan shine abinda malamin tarihi din na malam Ibn Ishaqa ya faɗa. Wala alla haza huwa sababu ikhtilafi ahli siyar fi ta'yin shahr hazihi al-ghazwa. Yace wannan ne ma dalilin da yasa malaman da suke bayani a wani wata aka yi yaƙin nan na wato Zul Ushaira, wasu ce a Jumadal Ula, wasu ce a Jumadal Saniya. Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Madina a cikin watan Jumadal Ula, sannan ya dawo a cikin Jumadal Akhira. Wannan ne dalilin da yasa aka yi saɓani akan wannan. Wa fi hadhihi al-ghazwa, a wannan yaƙi ne al-ghazwati aqada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu'ahadata adami iktida'i am i'tida ma'a Bani Mudlijin wa hulafa'ihim min Bani Damrata. A wannan yaƙi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla yarjejeniya da wasu manyan ƙabilu guda biyu akan ba za su yi ta'addanci ba, ba za su tara mutane ba, dan za ga mafi yawa ƙabilun da suke kan hanya 'yan fashi da makami ne, su suke rufe fuskarsu da daddare su je su yi wa mutane fashi su yi musu ƙwace. To sai aka yarjejeniya duk wani musulmi da ya zo zai wuce ba za su tare shi ba, su Bani Mudlij da kuma Bani Damrata. Wasta khalafa alal Madinati fi hazihi al-ghazwa Aba Salamata ibn Abdul Asdi al-Makhzumi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba riƙon gari, magajin gari. Wanda aka ba magajin gari shine wannan sahabi mai suna Abu Salama bin Abdul Asad al-Makhzumi. Shi Annabi ya naɗa ya riƙe Madina har sai an dawo. Wa kana liwa'u, sannan wanda ya ɗauke da tutar yaƙi, wa kana liwa'u abyada, wannan tuta kuma ta yaƙi fara ce kal. Wa hamiluhu Hamzatu bin Abdul Muttalibi, wanda aka ba ya riƙe tutar shine Hamzatu bin Abdul Muttalibi. Wato wata hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda wani bature dalilin musulunta sa kenan, yace duk mai mulki a duniya zaka ga in rigima ta taso wacce za a kashe mutane, 'ya'yan talakawa ke sa a gaba, baya sa 'ya'yansa ko zuriyarsa. In za a yi masa kamfen, 'ya'yan wasu ne da matan wasu. In za a je gurin sare-sare, 'ya'yan wasu ne da nasa, suna AC suna kallon ku a talabishin. Duk musifa da ta taso ba ta faɗawa 'ya'yansu, ba ta faɗawa matansu, ba ta faɗawa na kusa da su. Amma kuma in aka kafa gwamnatin kuma sai kaga kuma 'ya'yan nasu ne kuma a gaba, ku kuma da kuka sha wahala kun koma baya. Ya ce to amma wannan ita ce ɗabi'a mai mulki, ba wai Najeriya ba, duk duniya haka masu mulki suke. Ya ce amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, duk wajen rigima inda za a mutu sai ya sa danginsa. Wannan shi yake tabbatar da wannan addinin gaskiya ne. Da aka zo yaƙin Badar, shine yaƙin farko, ba taɓa yin yaƙi ba, shine za a fara gwada ƙarfi, kuma ba a san ko za a yi nasara ko ba za a yi ba. Sannan a fili kafiran nan 1000 ne, musulmin nan 300 ne, wato sun ninka su sau uku, ko ba taɓa yin yaƙi ba, ba taɓa gwada ba. Amma da ɓangaren Ƙuraisha suka fito da Utubatu bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da Walidu bin Utubatu bin Rabi'a, suka fito suna neman abokan mubaraza, abokan gwabzawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Hamza ya tashi, Aliyu ya tashi, Ubaidullah bin Abdulmuttalib ya tashi. Waɗannan su ne mafi kusa da Annaba a lokacin, kuma gauzawa farko ce, amma sai fara fito da na kusa. Hamza da baban Annaba Abdullahi da Hamza ubansu ɗaya, uwa ce kuwa da tasa, don haka baffansa ne Hamza. Aliyu ɗan Abu Talib, ɗan Abu Talib ne. Abu Talib shi ma amin manzon Allah ne, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka ɗan baffansa ne. Ubaidullah bin al-Haris bin Abdul Muttalib, Haris ɗin ɗan Abdul Muttalib ne, wan mahaifin Annabi ne, ɗansa Ubaidullah ɗin shi ma da Aliyu da Ubaidullah duk 'ya'yan baffanninsa ne, shi kuma Hamza baffansa ne.
Sai fara fito da su, a fara gwada kaifin wuƙa a kansu.
La ilaha. Kuma za a kashe ma a fara.
In za a fara kashewa ma a fara kashe nasa. Kamar za a kamfen ne, ana jin za a ciyo, sai ɗan gwamna ya shiga gaba, da ɗan shugaban ƙasa ya shiga gaba, da ɗan minista ya shiga gaba, a tafi a ba su su ma bula su shafa, su a ba su wuƙaƙe su riƙe, su ma a ba su ƙwaya su sha, a tafi. Tunda babansa ake nemo wa mulkin. Na'am? To, ya ce shi bai taɓa ganin wani abu da ya burge shi a musulunci ba irin wannan. Ice wannan ɗabi'ar sarakuna da masu mulki ko ina a duniya, inda wuta take ba sa shiga ko ba sa shigar da zuriyarsu, sai dai su tura talakawa. Yace amma Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen mutuwa kuma sai yake tura danginsa. Haka da za a tafi gazwati Mu'tata, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa Zaidu bin Harisa, sannan ya sa Ja'far, sannan ya sa Abdullahi bin Rawaha. Yace in an kashe Zaidu bin Harisa, Ja'far ya karɓi tuta. In an kashe Ja'far, Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta. Sai fara sa nasa a farko, saboda musulunci addini ne na gaskiya, babu son zuciya, babu son rai. Yanzu waɗanda suke ta'addanci sai su ɗaura wa 'ya'yan mutane bam, sai su ce ka tafi, an kashe ka tafi aljanna. To kai ba ka son aljannar? Tunda aljanna fa za a kamata ya shugabannin su fara tafiya aljanna, sai su ce wa 'ya'yan talakawa, wa yake son tafiya aljanna? Ce ga na ce ɗaura masa bam ya tafi aljanna. Kai kuma kana duniya, ka tabbatar, ni yanzu na tabbatar wannan abin aljanna za a shiga, zan tura ka, domin nake jira? Saboda bai da tabbas akan shi yasa ƙara ya tura wani ya mutu, shi kuma yana na a duniya kuma ya tura wani aljanna. Ko zaman me yake? Allahu alam. Ga aljanna, kai ka ja nasi, ka ja aya, ka ce wanda ya fada ya sa bam ɗin ya fada aka kashe shi dan aljanna ne, kuma kai kuma ka tafi ka buya, ka tura wasu kuma. Saboda ba addinin Allah ake ba. Addinin Allah ba yadda za ka yi, din da ake wuta annabi ne a gaba, sallallahu alaihi wasallam shine a gaba. Sahabbai suka ce wallahi in wuta ta yi wuta sai mu dawo bayan annabi mu tsaya. Iza hamiyal wadis, Ali bin Abi Talib duk jarumtansa ya ce wallahi in wuta ta yi wuta na gaji ina son in huta, sai mu dawo bayan manzo Allah, nan zan dan yi numfashi in huta, in sake daura damara, sai in kuma koma a ci gaba da yaki. Lokacin da wuta ta yi wuta, sahabbai suka fara tserewa a yaƙin Hunain. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana a nan nabiyyu la kazib ana ibn Abdul Muttalib. Sahabin da yake riƙe da alfadarinsa yake cewa na ga abin mamaki. Sai ya ce kai waye mai murya a cikin ku? Wani sahabi ya ce gani, ya ce kwalla musu kira ka ce gani, kuma za su gudu. Sai aka ce ya ku muhajirun, ya ku ansar, gafa annaba tsaye. Sai kowa ya taka birki, sai aka juya. Amma da shugaban da ya shige gaba da yaya za a gudu? Kaga shugaba a gaba ba sai ka ƙara wuta ba, amma shugaba yana ba, to ina za ka? Su ma waɗancan ɗin da suka fito yaƙin dabara suka yi, suka ce wai abin da yake sa ake gudu a yaƙi saboda ka bar 'ya'ya ne, ka bar mata, ka bar dukiya. Sai suka ce to an tashi fita yaƙin, a fita da 'ya'yan, a fita da dukiyar, a fita da matan, a zuba su a baya. Dakarun na gaba, sai a sa matansu a bayansu, sai a sa 'ya'yansu a bayansu, sai a sa awakinsu da dukiyarsu a baya. Haka ba ka iya tsallake matarka ba, ka tsallake ɗanka, ka tsallake dukiyarka. Wani tsoho ne ba su wannan gurguwar shawarar.
Su kafirai kenan.
Su kafiran da aka yaƙin Hunaini da su, ai muka zo wajen yaƙi za ka ga abin mamaki a nan.
Kaga ganima cikin sauƙi kenan.
Yasa suka fito gaba ɗaya suka yi yawa. To da farko sun dage, sai da suka kora sahabbai, sun dage da farko.
Eh.
Amma da annabi ya ce a juyo, aka dinga fafarar su, mutum ya kallama ta su tuna ina sai tsallake, ke tafi can, ɗansa yana ba ya tsallake shi, tafi can, wuta ta yi wuta, awaki. Shi yasa ba a taɓa samun yaƙin da aka samu ganima mai yawa irin wannan yaƙin ba. Akwai wanda fa ya zo ya gaishe da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma musulmi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin nan can guda 1000 a bashi. Ya ce ya gode. Annabi ya ce ga wata 1000 can a ƙara masa. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Ka gani?
Bisa aka ce wani kana masa kyauta sai ya musulunta, shi ba wa'azinka yake ji ba, amma ya ga kuɗi na wucewa zai ce ashhadu Allah ilaha illallah. To kun ga hikimomin da ke cikin waɗannan yaƙuƙuwa na kare kai, wanda mafi yawansu isa musulunci bai fara da faɗa ba. So don ka fara da faɗa baka da dalili. Sai da aka shekara 15 ana cin zalin sahabbai, ana buge su, ana kashe su, ana ƙwace musu dukiya. Allazina ukhruju min diyarihim wa amwalihim. Sannan Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, an ba su dama su kare kansu. Sariyatu Nakhla, sai kuma yaƙin Nakhla. Wannan annabi bai je ba kenan. Dinda muka ce sariya, annabi bai je ba. Inda muka ce gazuwa, ya je. Fi Rajab sana 2, a shekara ta biyu, almuwafiq Yanayar sana 624 miladiya. A cikin watan Rajab shekara ta biyu, wanda ya daidai ga watan Mayu ko Yanayu muke jago, watan Mayu shekara ta 624, ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiya Abdullahi bin Jahsh al-Asadi ila Nakhla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Abdullahi bin Jahash al-Asadi zuwa wani guri da ake kira Nakhla, fi sinai ashara rajulan min al-muhajirin. Kuma mu muna sanya wa unguwanni da garuruwa sunan bishiya. Nakhala, kaga muna da Kurna, muna da Rijiyar Lemo, muna da akwai Yar Aduwa, akwai Magarya, akwai Rimi. A gani Ɗorai ma bishiya ce? Ha? Ok, ɗorawa ce. To kaga to su ma Laraba suna sa Nakhala, sai ka ji an sawa gari Nakhala, dabiniya, sunan garin ne. To shine ya fita da waɗannan ila Nakhala fi sinai ashara rajulan minal muhajirin, amma mutum 12 kaɗai ne suka fita wannan yaƙi. Kullu sunaini ya ataqibani ala ba'irin, kuma raƙumin guda shida ne, da haka kowane mutum biyu suna hawa, wannan ya hawa ya ɗana ya ba wannan, ya ɗana ya ba wannan. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kataba lahu kitaban. To shi wannan yaƙin an yi wata hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haɗa shi da mutum 12, sai ya rubuta, sai aka rubuta mata takarda, aka naɗe, aka bashi, ya ce kakka karanta takardar nan sai kun yi kwana 2 kuna tafiya, ka buɗe ka ga me saƙon da take ciki. Kakka faɗi ina za ku, me za ku yi, me zai faru, kakka buɗe wannan takardar sai kun yi kwana 2 kuna tafiya, sai ka buɗe ka karanta wa waɗanda za ku tafi saƙon da inda za ku. Kamar yanzu ne a baka takarda a rubuce a ce kakka buɗe ta sai ka je Abuja, sai ka buɗe ta, daga nan za ka ga saƙon kuma inda ake so ka tafi. Kaga daga nan saƙon ya tsaya ne, duk wanda ya tambaye ka cewa za ka yi Abuja za ka. Wataƙila ko ba na ake so ake ka ba, surutun ka ne sa aka yi ma haka. Sai ka je Abuja sai ka ga an sa ma tiki a cewa to daga nan kuma Sokoto za ka je, ka hau jirgi, jirgin yamma yana jiran ka, jirgi ka tafi Sokoto. Shine saƙon. To amma saboda biyayyar sahabbai, ba wanda ya yaga takardar nan ko ya buɗe ta ya ga meye a ciki. Wa amarahu Allah yanzura fihi, sannan ya ce kakka buɗe takardar nan, kakka duba ta hatta ya sira yaumaini, sai ya yi kwana 2 yana tafiya. Summa yanzuru fihi, sannan ya buɗe. Fasara Abdullahi thumma qara alkitaba ba'da yaumaini, bayan ya kwana 2 yana tafiya sai ya buɗe takardar. Fa iza fihi, to ga saƙon nan. Iza nazarta fi kitabi haza, idan ka buɗe littafin nan nawa ka gani, famdi, ka ci gaba da tafiya hatta tanzila Nakhalata, har sai ka sauka a Nakhala baina Makka wa Ta'if. Ita kuma Nakhala tana tsakanin Makka da Ta'if. Fatarassar biha ira ba'irin, ka jira a nan ayarin Qurayshawa za su wuce. Wa ta'allam lana min akhbarihim, kuma ka ɗauko mana labaransu. Ga saƙon nan, ba faɗin da za a ba, sai ka yi kwana 2 kana tafiya sannan ka buɗe ka ga ina ake so ka je. Faƙala sam'an wa ta'atan, sai ce na ji na biya Rasulallah. Wa akhbara ashabahu bi zalika, sai ce to ku kun ji annabi aiken mu yayi wani guri kuma gurin yana da hatsari, shi yasa ya ce kan buɗe littafin sai bayan kwana 2. To yanzu ga inda za mu, kuma ya ce in ba ku labari, wanda yake sha'awar a ci gaba ya taho a ci gaba, wanda yake son ya koma gida to an ba shi dama ya koma gida.
Wa annahu la yastakrihuhum, kuma ya ce baya ba zai musu dole ba. Faman ahabba shahadata falyanhad, mai san a tafi ai shahada to ya zabura. Wa man karihal mauta, wanda ko baya san mutuwa falyarje, an ba shi dama ya juya ya koma gida. Bayan an yi kwana 2 ana tafiya. Ina ya ce wa amma ana fanahidu, ni kam jagaban zan yi gaba. Fanahadu kullahum, sahabban dukkan su sai suka zabura, kulluhum sai suka nahadu. Ghaira annahu lamma kana fi asna'i tariqi, sai dai ana tsakar tafiya adalla Sa'ad bin Abi Waqqas wa Utbah bin Ghazwan ba'iran lahuma. Sahabbai guda biyu masu hawa doki ɗaya sai suka doki raƙumin nasu ya ɓata, suka tafi neman sa. Shi yasa ba su aka yi yaƙin su biyun nan, saura mutum 10 su sai daga baya aka tsinto su. Kana ya ataqi banihi fatakhallafa fi talabi, suka tsaya suna neman sa. Don haka sai ya zama maimakon su 12 sai ya zama mutum 10 ne suka isa inda aka aike su. Wasara Abdullahi bin Jahashin hatta nazala bi Nakhala, ya ta tafiya har ya sauka a wannan guri Nakhala. Famarat irin li Quraishin tahmilu zabiban wa uduman wa tijaratan, sai ga ayarin Quraysha sun wuce suna ɗauke da zabibi. In an ce zabibi, inibi bushashe shine zabibi, inibi bushashe shi ake kira zabibi. To me suke yi da busasshen inibi? Daka shi ake a mai da shi gari kamar yadda ake soɓo. Idan aka mai da shi gari ɗin nan, to sai a suna da ruwan zartsi, mafi yawa ruwansu na zartsi ne, to sai su barbada a ciki. In sun barbada sai ya kashe zartsin. Yau wai su tace sai su sha. Kamar dai da ake su leman tsami, kun ga ai duk karkada shi muke a ruwa mu sha, su soɓo, duk dai kayayyakin nan. Wanne ne mu muke sa mai zaƙi ne a cikin ruwa? Me muke sa mai zaƙi a ruwa? Tsamiya ma ba zaƙi gare ta ba, banda sukari, wani abu dai na bishiya haka, citta, duk waɗannan mu dai ba mu da abubuwa masu sa zaƙi. Menene?
Irin harawar wake ruwan
Eh, ana kashe ruwan zartsi da shi. To su da yake ruwan zartsi gare su, shi sa ko ruwa za a siyan maka a Maka a lokacin da Madina da yankin, na zartsi gugansa kaza, na daɗi gugansa kaza. Ta ya ce maka guga 3 dirhami 1 ruwan zartsi, guga 1 dirhami 1 ruwan daɗi. Duk wanda ya rijiya ya sa ya samu ruwan daɗi, to ya samu arziki. Shi sa akwai wata rijiya a Madina take ruwan daɗi, na ake ɗebo Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan ta yake sha. To in aka kawo maka kuma ruwan zartsi, to sai ka ɗebo garin wannan zabib, inibi. Shiga inibi yana da zaƙi, to garin sa ma yana da zaƙi, to sai a jiƙa. In aka jiƙa sai a tace sai a sha. To kun ji dalilin da yasa suke yin kasuwanci da wannan zabib ɗin ko? Sannan na biyu uduman. Uduman yana nufin kayan miya. Kayan miya, abubuwan da ake haɗawa, tawabil. Muna da tawabil, muna da kuma uduma. Tawabil kayan yaji. Kayan yaji sun haɗa da citta, masoro, kanumfari, barkono, kirfa, albasa. Duk waɗannan masu gyara abinci ne. Tafarnuwa, kimba, ɗaya shine karimfani ai. Su waɗannan ka haɗa su gaba ɗaya, duk abin da zai ƙara taste ana kiransa ƙanshi da taste da waye, su ake kira tawabil. Kayan ƙamshi ko su ne tawabil. To sannan akwai kuma kayan miya, su ne irin su tattasai, tumatiri, attaruhu, wanda ake haɗa miya da su, su alayyahu, su kabewa da sauransu. To sannan kuma tijara, akwai kuma kayan kasuwanci, sauran kayayyaki, su fatu, su kayan sawa, su takalma. To irin sana'a da suke kenan. In suka ɗebi nasu, kun ga abin da na taɓa faɗa, na ce da a ce 'yan kasuwanmu za a Najeriya za ta sa doka cewa duk wanda za shi cana kasuwanci ba zai tafi da kuɗi ba, sai dai ya bincika cana me suke Bukata a Najeriya, sai ya siyi wannan abin ya tafi da shi. In ya siyar ya ci riba, sai kuma isiyo nasu sai kawo mana. To in aka yi haka, za ka ga tattalin arzikinmu ya tashi. Amma duk wanda zai fita kuɗi kasuwanci, sai dai ɗauki tsabar kuɗi tsagwaro, kuma mu je kawo mana kaya. Kamata ya a dinga ban gishiri in baka manda, tunda muna da abubuwan da ake so, kuma da a ce ana fita da shi, da za a yi ta noma shi. Yanzu akwai ƙasar da soɓanmu suke so, akwai ƙasar da rogonmu suke so, akwai waɗanda doyanmu suke so, akwai waɗanda dankalinmu suke so, akwai waɗanda kuma wato darbejiyarmu ma suke so, akwai kuma waɗanda koko ɗinmu suke so. Sai ya zama in za ka ƙasar, sai dai ka tafi da kayan kasuwanci. In ka tashi kai ma sai ka taho da wanda aka taho da shi. To za ka ga tattalin arzikinku ya tashi. Amma kuna fita da kuɗi, dole kuɗi ya ta lalacewa. Akwai wannan siyasa cikin shugabannin wani ya taɓa ɗauko ta, amma ba ta yi nasara ba. Cewa za ka fita, sai dai ka fita da kaya, kai ma ka dawo da kaya. Da ka a dinga musanya, a koma cinikin kaya da kaya. Yanzu da a ce Saudiya nan kowane Alhaji, a ce mutum 60,000 ɗin nan da suke tafiya aikin haji, kowa za a ba shi kilo 50 na doya ya tafi da ita. Ina tabbatar maka wataƙila hajinka sai ta dawo ka yi ta a kyauta, saboda kilo 50 ɗinka na doya sai ta kusa kamo yawan kuɗin da ka kashe na aikin haji. Amma wannan kilo 50 namu mafi yawa na tafiya ba a banza muke tafiya da shi. Sannan su kuma mu je mu yi musu ciniki, mu yi niki-nikin akwatu, mu to da su, har ana faɗa iya faɗa ana rage abin da muka siyo. Kaga tattalin arzikinsu ya gyaru, mu kuma da riyal muke shiga da daloli, ba da kaya muke shiga ba. Manzu ko na Alhaji aka ce, ku gaya mana Saudiya mai kuke so cin kayan Najeriya? Ana son zuma. Alhaji, sai ka sai zuma. Allah ya yarda dama za ka tafi kasuwanci ka tafi da abin siyarwa. Liyashhadu manafi'a lahum. Abdullahi dan Abbas ya ce manafi' ɗin nan tijariya ne, duniyawiya da ukhrawiya. Ma'ana kai tijara ka samu riba, sannan kuma ka yi haji ka samu lada. Don aka ce yanzu misali ƙasar Saudiya ta aiko cewa sun yadda alhazai su fakijin ɗin kayayyaki guda 10, an yadda a shiga da shi, da zuma da doya misali, da rogo, da manja, da man gyaɗa, da ƙuli-ƙuli, da yaji, da ita kanta gyaɗar da kaza. Saboda haka kowane Alhaji tun daga nan sai a ce to shikenan, wannan kuɗi da zaka ɗauka guzurinka da za a baka riyal 3,000 ko dala 1,000, ka sai doya. In ka sai doya ta riyal 3,000, za ta koma riyal 10,000 ko za ta koma riyal 6,000. In ka je can sai ka karɓi riyal 6,000. Kaga sai ka soke 3,000 a jihunka, sai ka siyo kayan 3,000. In ka da gida sai ka ga kuma da kuɗinka. To Allah ya yarda a irin wannan, mu ba ma yi. Amma sauran ƙasashe da suke nan zaka ga cewa an zo aikin hajji za ga mutane sun babbaje kayansu akan titi, yan Palestine suna ta siyarwa. Liyashhadu manafi'a lahum. To da za ka yi wannan, za ka gyara tattalin arzikin ƙasarka. To su Ƙuraishawa rihilatar shita'i wa saif da suke yi, su kai kaya su siyar kuma su siyo kaya. Wa fiha Amr bin al-Hadrami wa Usman wa Nawfal ibn Abdullah bin al-Mughira wal Hakam bin Kaisan maula bani al-Mughira. A cikin wannan bataliya ta ɓangaren su akwai mutum huɗu ɗin nan. Fata shawarar muslimuna, sai musulmi suka shawara, wa qalu nahnu fi akhir yawmin min Rajab. Suka ce to muna ƙarshen Rajab a shaharul haram, shi kuma Rajab wata ne mai alfarma, ba a yaƙi a cikinsa. Kuma gashi mun yi kicibis da su, amma mun yi kicibis da su a watan da musulunci ya hana yaƙi, amma kuma kwanan ƙarshe ne na watan. In Rajab ya ƙare, wane ne yake kama? Sha'aban. Sha'aban kuma ana iya yaƙi a cikinsa, shi ba baya cikin watanni masu alfarma guda huɗu. Masu alfarma su ne wanne ne? Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, Rajab. To suna 29 ga watan Rajab. Zai iya zama gobe 30, zai iya zama mai 29 ne. To sai suka ce to mu bari sai gobe ma yaƙin. Kun ga ana ƙarshen boda Ta halacci da haramci. Fa in qatalnahum, suka ce in muka yaƙe su a yau, in ta haka na shahar harama, mun keta alfarma wata mai alfarma. Wa in tarakanahum laylata, in ko muka bar su a yau da daddare, dakhalul harama, za su shiga cikin harami, ko ba a yaƙi a haramin ma. Sun majtama'u alal liqa, sai suka ijma'i cewa kawai ai mu addinin Allah muke, su da ban san alfarmar watan ba, mu muna cikin Maka suka dinga kashe mu suna ƙwace mana dukiya. Duk ijtihadin sahabbai ne. Farama ahaduhum Amr bin al-Hadrami faqatalahu, sai ɗaya daga cikin sahabban ya harbi wannan, yana ɓangaren Qurayshawa, sai Amr bin Hadarami ɗin nan, sai wannan sahabi ya harbe shi sai kashe shi. Wa asiru Usmana wal Hakama, sai suka kama waɗannan ko mutum biyun suka ribace su a matsayin fursunan yaƙi. Wa afalata Naufalu, shi kuma Naufal ya gudu. Ta da mutum huɗu ne. Sun maƙadimu bil'iri, suka taho da raƙuman waɗannan jama'a gaba ɗaya, wal asirai da kuma waɗannan ribatattu guda biyu, ilal madinata, suka zo Madina. Wa qad azilu min zalikal khums, sun riga sun ware khums. Wa huwa awwal khumsin kana fil islam, shine farkon khumsi, wato 1/5 da ake bayarwa na ganima, shi aka fara yi a farkon musulunci. Wa awwal qatilin fil islam, wannan mutumin shi a Amr bin al-Hadrami shine mutum na farko da aka fara kashewa a tarihi da sunan musulmi sun taba kashe wani. Tun da ake musulunci shekara 15, wannan shine na farko. Amma an kashe musulmi fa sun fi 100, amma wannan shine na farko da musulmi suka fara kashewa da sunan wato an fita jihadi. Wa awwalu asirain fil islam, sannan waɗannan guda biyun da ba a kashe ba, da Usman da ɗayan wanne ne ko Amr bin Hadarami, to su ne su ko mutum na biyu na farko da aka da Hakan bin Kaisan, su ne mutane na farko da aka fara kamawa a matsayin fursunonin yaƙi. Wa an kara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma fa'aluhu, da sahabban suka dawo suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce a wane wata kuka yi yaƙi da su? Suka ce a ƙarshen watan Rajab ne. Ce waye sa ku? Za ku jawo mana abin magana. Yanzu za su yi ta yaɗa jita-jita cewa musulmi sun keta alfarmar wata mai alfarma, sun yi yaƙi a ciki, kun jawo mana abin magana. Ai ko sha labari yana suka ce kun gani ba, kun gani muna ta gaya muku mutumin nan fa ba akan gaskiya, yanzu gashi wata mai shi ya ce fa ya zo domin ya kare martaba wata mai alfarma, amma gashi ya ba sahabbansa sun je sun yaƙi a wannan wata. Ai wannan musuluncin kaza. Shi da Allah ya ce yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayan ka game da faɗa a cikin wata mai alfarma, kace lalle laifi ne. Wa qitalun fihi kabir ko? Eh? Amma sai ce ga kuma nasu laifin su ƙarsha, wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram me wa ikhraju ahlihi akbaru min al-qatl. Nasu laifin da suka yi guda huɗu, in ji Allah ta'ala, saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi akbaru indallahi. Wannan laifin nasu guda huɗu da suka yi, sun hana mutane su ba addinin Allah, sun hana mutane su je ɗaki mai alfarma, sun kafircewa Allah, sun kori mutanen Makka daga cikin Makka, wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Wannan nasu laifin, in wancan laifi ne sahabbai suka yi na yaƙi da su a ƙarshen watan Rajab, sun keta alfarma, to su alfarma da suka keta hawa huɗu ce. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitina ta kafirci ta shirka ta fi illa akan kisa. Wa qala ma amartukum bi qitalin fi shahril harami, ya ce ni ban sa ku yaƙi a wata mai alfarma ba. Wata waqafat tasarrufu fil ir wal asiraini, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ai komai da wannan raƙuma ayari ba, kuma bai ce waɗannan fursunoni ga abin da za a yi musu ba, ya jira sai abin da Allah ya ce. Wa wajada al mushrikuna fi ma hadasa fursa, duka suka samu fursa, suka samu dama littihamil muslimina, suka dinga tuhumar musulmi bi annahum ahallu ma harrama Allah, to sun halatta abin da Allah ya haramta. Wa kasura fi zalikal qil wal qal, akai ta kace na ce ce ku ce irin na social media, hatta nazala al wahyu hasiman bi hadhihi al aqawil, Har wahayi ya sauka ya kawo ƙarshen wannan surutan. Wa anna ma fa'alahu al-mushrikuna akbaru wa a'zamu, abin da su kafirai suka yi shine akbaru wa a'zamu min martakabahu al-muslimuna, ya fi girma akan abin da musulmi suka aikata. Yas'alunaka an shahril harami, suna tambayan ka wata mai alfarma, yana nufin watan Rajab. Qitalin fihi, me hukuncin yaƙi a cikinsa? Qul qitalun fihi kabirun, ya ce faɗa yaƙi kabira ce, ma'ana laifi ne babba. Amma ga laifuffukan su na wasaddun an sabilillah, hana mutane, kange mutane ga barin shiga addinin Allah, wa kufurun bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil haram, da hana mutane su je ɗakin Allah, wa ikhraju ahlihi, kuma ku kori mutanen Makka, annabin ma kun zo ku kashe shi, ku da ba ku san wata mai alfarma kuka kori annabi sallallahu alaihi wasallama minhu akbaru inda Allah. To wannan yafi muni a wajen Allah. Wal fitnatu akbaru min al qatl, to fitina kuma ta fi girma akan ya kisa. Fitina shine yayi ƙara ka mutu da a ce ka ban musulunci ko. Faqad sarra hazal wahayu, wannan wahayin ya bayyanar bi anna dajja allati aflatha al mushrikuna ifta'ala al mushrikuna, wannan wato jita-jita da wannan wato yanayin ɗumamar yanayi da suka kawo li isaratin riba fi siratil muqatilina, don su kawo kokwanto a cikin tarihin mayaka almuslimina, la masaga laha, ba ta da mafaka. Fa innal hurumatil muqaddasa, domin gurare masu alfarma tsarkakakku, qadin tuhika kulluha fi maharabatil islam, duk sun keta alfarma waɗannan wajen yaƙi da musulunci. Wata hadi ahalihi, da kuma takurawa musulmi. Walam yakunil muslimuna muqimina bil baladil haram, shin musulmi ba su kasance da suna zaune a wata mai alfarma ba? Hina taqarrara, lokacin da suka tabbatar da salba amwalihim, ƙwace musu dukiya, wa qatala nabihim, kuma suka yanke shawarar kashe musu annabi. Faman lazi aada li hazihi hurumati qadasataha faja'atan, to me ya dawo da wannan gurin darajar su a rana ɗaya? Da ba sun san da guraren da darajar gurin ba suka yi abin da suka yi. Fa asbahan tihakuha ma'arra wa shana'a, ha a ce ya wayi gari keta alfarmarsu ya zama abin tawaya da kuma abin muzantawa. La jarama anna di'ayata allati akhadha yanshuruha al-mushrikuna, wannan jita-jita da mushrikai suka dinga yadawa, di'ayatan tabtani ala wiqahatin wa di'aratin, wato yada jita-jita ce irin wacce ta shafi rashin kunya da kuma fitsara. Yanzu wani abin mamaki, duk sanda musulmi ya aikata wani kuskure ko ya ta'addanci sai a jingina wa musulunci, amma duk sanda aka samu wani kirista ya ta'addanci sai a jingina masa shi, sunansa ne zai cika duniya ba da addininsa. Ku duba wannan ta'adda da ya je ya kashe musulmi a Australia, mutum nawa ya kashe? 60 ne, 100 da wani abu ne ko? Ana sallar juma'a shiga masallaci ya buɗe wuta, ya je wani masallacin ma ya buɗe wuta. Amma da aka kama shi sai aka ce ga wani ɗan ta'adda, ba a ce addinin da yake yi ya wakilta ba. Da wani ya zo ya kwaɗawa shugaban ƙasar Faransa mari, da musulmi ne da kaji ana ta sukan musulunci. Amma sai Allah ya taimake mu, wanda ya sharara masa mari, ya kwarfa masa mari, ya kwaɗa masa mari, ya zabga masa mari, ya wanke shi da mari, ya falla masa mari, sai Allah ya sa ba musulmi ba ne. Tunda ba musulmi ba ne, kaga sunan addini ba zai shigo ba. Amma da musulmi za ka ji an ce kun ji su ba, ai addinin su tsatsauran ra'ayi gare su. To kaga, amma da musulmi ne da yanzu ana ta tsagin musulunci a duniya. Wannan dan wanda aka yanke hukuncin shekara 20 yau a Amurka, wanda ya take fuskar baki ɗin nan ya shaƙe shi har sai da ya daina numfashi wajen minti 8 ne ko minti 9 da wani abu, har sai da ransa ya fita. Yau kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 20 kawai kacal. Amma wannan shekara 20 ɗin fa, tun da ake Amurka ba a taɓa yi wa wanda ya kashe baƙi hukuncin da ya kai wannan tsauri ba sai a wannan lokacin. Da haka su baƙaƙen suna ga wannan ci gaba ne mai yawan gaske wanda Amurka ta ɗaure ɗan sanda saboda ya take wuyan baƙar fata sai da ya kashe shi ya daina numfashi. Amma da musulunci za a yi, Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, shi ma lahira ya kamata ya tafi. To amma wai wannan shekara 20 da aka ɗaure shi ma, wai fa an yi ƙoƙari ne, an yi wani yunƙuri da ba taɓa yin irinsa ba a Amurka. Duk wanda aka yi a baya yunƙurin bai kai haka ba. Wannan shine ci gaba da aka samu. Kai ka tura wani lahira, kai kuma tura ku kurkuku. Aibinsa za ka yi kuje can a yi muku shari'a. In ka tura wani lahira sai a ce kai ma bishi lahira ku je ku haɗu a can. Ka tura shi an tura ka. Sai ci kwala ka kuje gaban Allah ya tambaye ka me yasa ka kashe shi. Babu wanda ya zo da doka ta tsare rayuka irin addinin musulunci da ya ce kawai walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. A cikin ƙisasi a nan rayuwa take. Ma'ana wanda ya kashe a kashe shi shine rayuwa. Dan kowa daina kashewa zai. Duk wanda ya kashe a kashe shi, to sai kaga an daina kisa. Ka kashe wani dan ka rayu, kai ma sai a kashe ka, ka bi shi, sai kaga shiru. Amma duk wanda ya san zai kashe mutane ya sha, ba abin da za a yi masa shikenan. Wa ba'da zalika atlaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sarahal asiraini. Bayan Allah ya saukar da wannan aya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki waɗannan fursunan yaƙi guda biyu, ci su tafi. Wa adda diyatal maqtuli ila awliyaihi. Wannan kuma ɗayan da aka kashe bai sunansa Amr bin al-Hadrami, shi kuma annabi ya biya diyar saraƙumi 100. Bisa nan wani ya bugo min waya, akrama kalla, wala hatsarin mota ne amma wani kirista na bige. Yaya? Nace za ka yi azumi 60. Kirista ne fa? Nace a to dan kirista ne sai aka ce ka kashe shi. Sai ka yi azumi 60 kuma sai ka ba su rabin diya, miliyan 50 za ka ba wa kiristocin nan da ka kashe musu ɗan uwa. Diya na ce diya an kasa ta hawa takwas a musulunci. Diya hawa takwas ce. Akwai diyan namiji musulmi, shine ake ba da raƙumi 100. Akwai diyar mace musulma, shine ake ba da raƙumi 50. Akwai diyar kirista ko bayahude namiji, shine ake ba da raƙumi 50. Akwai diyar mace bayahudiya ko banasariya, kaga tana da asali addini, ita kuma sai a ba da 25. Akwai kuma diyar bama guje namiji, sai a ba da 25. Akwai diyar bama gujiya mace, sai a ba da 12.5. Akwai diyar ciki, wata ana faɗa ana kokawa sai wata tannaushi mai ciki sai ɗan ya faɗo, to sai a ba da 10% na diyar babarsa. Nawa ne diyar babarsa? Raƙumi 50. Nawa ne diyar ɗan cikinta? 10%, sai a ba da raƙumi 5. To haka aka lissafo diya a musulunci. Wani gani yake ai tunda ba musulmi ba ne ai kawai ya kashe banza. Kuma sai azumi 60, ai ba yaƙi ake yi ba. Shine wa'adda diyatal, dan kakai tambaya ka ce ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da diyar wanda ba musulmi ba. Na farko an kashe shi bisa kuskure, saboda a cikin wata mai alfarma aka kashe shi. Sannan na biyu Allah ta'ala ya faɗi wannan laifin da aka cewa qitalin fihi kabir, yaƙi a cikin sa laifi aka yi. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya diyarsa, ya kuma saki waɗannan da aka kamo, sannan kuma aka warware matsalar. Malam Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya kawo bayanin wannan dalla dalla, kuma mun zo kan sita guda uku nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.